بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله. Godiya mara adadi ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya haɗa mu a wannan guri domin maulidin fiyayyen halitta, manzon tsira, annabin rahama. Zan fara da ta'aziyya domin a garin Azare lokacin corona an yi rashe-rashe, ba kuma Azare kaɗai ba, a Kano ma an yi rashe-rashe da wasu yankuna na ƙasarmu. Muna fata duk wani wanda ya rasa nasa, Allah ya ji kansa. Duk wani wanda ya rasa danginsa, Allah ya ji kansa. Wayanda aka rasa su musulmi, Allah ya musu rahama, Allah kuma ya ba da haƙuri da sanyin zuciya, insha Allah. Abu na biyu, farin ciki. Wato tun ran Juma'a muke ɗan zagaye mu ma saboda maulidi, garuruwa daban-daban. Jiya muna Gombe, yau kuma gashi Allah ya kawo mu Azare. Abinda muke gani shine daɗa bunƙasar maulidi da faɗaɗa da kuma nishaɗi da muminai masoya manzo suke nunawa. A inda muka yi taron shi ma buɗaɗɗen guri ne, ko tantuna babu, amma sai da muka kai 12 saura. Yanzu ga shi mun doshi 1 saura. Kuma za ka gani ana nan cikin nishaɗi, ba a gajiya ba, musamman ga malam ya gyara mana gurin da baitocinsa da ya haskaka guri da shi. Muna godiya ga masoya manzon tsira wanda ba sa nuna gajiya wajen raya maulidi. Muna godiya ga wanda suka shirya maulidi ɗin, da iyayen makaranta da shugabannin makaranta da ɗaliban da mahalarta gurin tafsiri, musamman yara da suka yi ta karatuka, karatuka masu ƙayatarwa, karatuka masu motsa ƙwaƙwale domin a je a yi bincike. Idan har wayannan yara suka ɗore a yanda suka faro, muna fata gobe za su haskaka al'ummanmu sosai, za su zama manya-manyan malamai. To ilimi baya zuwa ƙarshe har sai lahad, har sai mutuwa. Don haka muna taya wannan yara ɗin murna, muna kuma fatan za su ɗoru a kai su ci gaba. Manyan malamai sun gabata, muna godiya gare su, su Malam Asasu da shi Malam na Zawiyan Sharif da dukkanin sauran wayanda suka gabatar da makaloli da kasidu da shu'ara'u duk dai da maddahai. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu tukuici albarkacin manzon tsira saboda wannan ƙoƙari da kuma hoɓɓasa da ake yi. An yi magana dangane da Macron, mun yi ta Allah wadai da abin da ya yi. Muna kuma fata al'ummar musulmi za su ci gaba da ƙauracewa kayayyakin Faransa kamar yadda wasu suka yi ta nasihohi, wanda wannan ɗin ya sa ya ɗan yi jawabi mai ɗan taushi kaɗan, wato ya so ya lashe amai ɗin, saboda su abin da suka fi ganewa kenan, harshen da suka fi ganewa shine na madda, shine na wannan zawahir na duniya, amma ba su san kimar annabawa ba. Sun yi ta yawa Annabi Isa ma da sauransu, su Annabi Musa, su ba su san kimar annabawa ba. Amma an ka taɓa duniyar su, ka taɓa kayayyakin da suke sana'anta su a can, aka iya ƙaurace musu, zai zamanto ya yi musu tasiri. Akwai wayanda ke cewa a kai jarida ɗin ƙara, so ba mu sani ba yanayin dokokin Faransa ga yanda suke, amma dai yana daga cikin abubuwan da ake faɗi cewa a jawo musu asara su wannan gidan jarida ɗin. To goben suka san sun rasa miliyan kaza, to jibi kafin su yi sai sun yi tunani mai yawa. Muna Allah wadai da abin da Macron ya yi. Sai kuma bahasi na ilimi da malamai suka yi ta gabatarwa, musamman abin da ya shafi hadisai. Muna fata wannan ɗin za a nitsa cikin kogin karatuka, Akwai ijtihadat daban-daban wanda ƙofofi daidai gwargwado a imamiya a buɗe ne, wala Allah sunni su ma akwai yanayin buɗe ƙofar ijtihadi. Dama amfaninsa kenan, zamani ya kawo unsur na zamani da unsur na mene makan, duk suna da tasiri a ijtihadat. To lokaci ya kawo muna so mu kare matasanmu daga fitintunu daban-daban, muna so mu kare shari'ar manzo daga irin su Macron da ire-irensu, muna so mu kare Kur'ani ɗungurungun, muna so mu kare musulunci. To ijtihadat za su yi tasiri a nan, kowa ya nitsa ya fito da abin da zai zamanto ya kare wannan addini. Muhimmi shine manzon tsira din mu kare mutuncinsa, muhimmi shine Alkur'ani mu kare Alkur'ani, muhimmi shine addini din mu kare shi. Amma wasu shaksiyat za mu iya sadaukantar da su domin addini ya tsira, domin manzon tsira ya zamanto a ala, domin Alkur'ani ya zamanto ya kuɓuta. Akwai wata magana da Imamu Rahil yake faɗi cewa musulmi, wato madmunin magana Imam kuma rahmatullahi alai, musulmi muna magana shafa ko wanke kafa, maƙiyin mu so yake yanke kafafen gaba ɗaya. Musulmi muna maganar kabalu ko sadalu, shi maki yanke hannayen yake so ya gaba ɗaya. Saboda haka wahda ɗin nan tana nan. Muna fata yanda muke haɗuwa da malaman sunni a garuruwa daban-daban, Allah ta'ala ya haɗa mu a aljanna gaba ɗaya, Allah ta'ala ya sa mu cicciɓi al'amuran addini gaba ɗaya. Abu na ƙarshe, mun kira ga ASUU a Bauchi, la'alla Bauchi ne, nan ɗin ma muna kira a Gombe ko, to nan ɗin ma muna kira garin wazirin ta'alim, garin wazirin ilimi, muna kira a duba wannan matsala ta zaman 'ya'yanmu a gida, kannanmu suna gida sama da wata 6 ko 7, wasu ma la'alla da yanzu sun yi graduating, ana nan ba a yi ba. Muna kira kamar yadda aka buɗe kasuwoyi, aka buɗe masallatai, aka buɗe gonaki, aka buɗe hanyoyi, hatta sufurin sama duka aka buɗe, makaranti ma ba kaɗai primary da secondary, makaranti, jami'o'i na gwamnati da na duka, muna kira ga ASUU da su sassauta, gwamnatin tarayya ita ma ta sassauta har a cimma gaci, yaranmu su samu su koma makaranti, wanda rashin komawansu na yana da fitintunu da yawa. Ba ma fatan wayannan fitintunun su ci gaba. Allah ta'ala ya ba da lada mai yawa ga dukkanin wayanda suka halarci wannan wuri. Akwai tambaya da aka yi dangane da auren aka sami saɓani tsakanin yarinya da iyaye. Sulhuntawa shine muhimmi. Wato a fikihunmu dukkanin ɓangarorin za a duba, ba kaɗai iyaye mu mu duba maslahar mu akan yarinya ba, domin ba mu ne za mu zauna a can ba. Ba kuma kaɗai yarinya ta duba maslahar ta ba, bata duba dangantaka da iyaye suka yi la'akari da shi ko kuma wasu maslaha da iyaye suka yi la'akari da shi, ba kaɗai yarinya ta so kanta ba. Bahaushe yana ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau tudu ba zai hanga ba. Su ga irin wayannan ƴaƴaye ɗin su sani iyayensu sun shiga wannan kogin aure ɗin, sun yi jikoki da sauransu. Su abin da suka hango ma yarinya kar ta yi gaggawan tsallake wannan abin da aka hanga mata. Su kuma iyaye kada mu yi son kai. Wato yana faruwa wani lokaci na ci kuɗi sosai na wannan manemi ɗin, ko da bai zama kufo na yarinya ba, to ni dai domin kuɓutar da kaina daga kuɗaɗen da na ci. Ban fa ce wayannan iyayen sun ci kuɗi ba, a'a, wasu sabubba da ke jawo irin wannan matsaloli. Ko kuma tana da matashi ne ɗauko mata tsoho, tsoho ka riba zaura mana ko kuwa? Eh, wani lokaci yarinyar ma ba za ka iya riƙe ta ba. Amma duk ɓangarori biyun muna kira gare su, da yarinyar da iyayen, da a daɗa dubawa, a shigo da wasu daga ɓangaren dangi, ƙannin iyaye da sauransu, har a cimma maslaha insha Allah. Inda wata buƙata Malam Umar zai gaya musu juz'iyat na lamarin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل.